Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 75. Hisham ya girgiza kai. Me zaka ce ga ɗan da aka haife shi a kurkuku? Me zaka ce ga yaron da ya taso cikin kyama da tsangwama? Me zaka ce ga yaron da ya taso ba tare da ya san mahaifinsa ba? Me zaka ce ga yaron da aka tura shi kurkuku saboda rashin galihu? Sannan a wannan kurkukun ya san cewa a nan aka haife shi. Mahaifinsa shi ya jefa mahaifiyarsa a wannan kurkukun da ta zamo tushensa. Sannan matarsa ita ce sila auko komai. Ya ci gaba da jinjina kai na duban Haidar. Ƙwarai Haidar, a kurkuku na san cewa a nan ne aka haife ni. A nan na san labarina da asalina da aka rufe tun kafin na zo duniya. Ya share hawayen da suka gangaro masa kafin ya ci gaba. Kamar yadda ka sani, suna na Hisham. Na taso na tsinci kaina ne ni kaɗai a wajen mahaifiyata. Babu mahaifi, babu ɗan uwa ko ‘'yar uwa, babu takamaiman ahali. Mu biyu tak, daga ita sai ni. Na taso cikin kyama da tsangwama daga wajen mutane da dama. Tun ina yaro, tun bana fahimtar kalaman da mutane ke jifa mu ni da mahaifiyata da su, har dai na kai munzulin da na so gane abubuwa. Babbar kalma ta aibu da ake jifa na da shi shine rashin uba, wanda har ta kai na so ma jefa ma Hajja tambayoyi game da nawa mahaifin. Amma sai ta ce min ya rasu. Idan na ce ina danginsa, sai ta ce min bai da su. Idan na tambaye ta nata dangin, sai ta ce min na daina yawan tambayoyi. Ina da ita, kuma tana ƙaunata. Daga baya na fahimci ahalinta sun kore ta ne, sannan suna gudunta. Tabbas ita ɗin korarriya ce a cikin danginta, don nima lokacin da na so tunkara su sun kore ni, tun ma kafin na tunkare su. Babu mai so a ce ya raɓe mu, balle har ya samu wata alaƙa da mu. Duk inda na shiga kora ta ake, ana jifana da kalamai na aibu. Na shiga ruɗani da damuwa, musamman idan na ɗaga ido na kalli mahaifiyata, sai na ga mutuniyar kirki. Na yi ta jefa kaina tambayoyi, me yasa muka zama abin gudu, abin kyama, bayan kyawawan ɗabi'u da mahaifiyata take da su, wanda take ƙoƙarin ɗora ni a kai. Zan iya cewa kaf cikin mutanen da ke hantarar mu suna kyaman mu, babu wanda ba zai so a ce ya samu ɗa mai nutsuwa iri na ba. Duk inda muka je koran mu ake. Ba mu da wajen zuwa. Mahaifiyata tana iyaka ƙoƙarinta ta ga ta samar mana da abin da za mu rufa kanmu asiri da shi. Amma babu sauƙi. Ta yi kala-kalan aikatau don ta tura ni makaranta. Ta hana kanta abinci don rayuwata ta inganta. Ita ɗin uwa ce kuma uba a wajena. A wani gida da take aikatau, inda muka samu sauƙin tsangwama da muke fuskanta, a nan ta tura ni boarding school da ɗan kuɗin da take samu a wannan gidan. Wata rana na dawo hutu, na tadda mai gidan yana ƙoƙarin cin zarafinta. Da ya ga haikan ba za ta bashi kanta ba, sai ya soma zage-zage yana jifanta da kalamai masu muni. Yana cewa waye a gari bai san ɗan nata ta hanyar banza ta same shi ba. Don haka dole ta bashi kanta, don ya mata sutura ita da ɗanta. Shekaru na 16 ne kawai a lokacin. Zuciya ta ɗabe ni ganin yana ƙoƙarin nufo mahaifiyata da ke neman hanyar tsira. Na yi jifa da jakan makarantata, na rarumi wani katako a wajen na kwaɗa masa a kai. Take jini ya ɓalle, ya kwanta a wajen kamar mara numfashi. Ganin haka ya sa hankalin Hajja ya tashi. Jikinta na matuƙar rawa take furta, "Hisham, ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka tashi ka gudu kafin wani ya cin maka. Ka fita daga nan ka gudu." Na so ma girgiza kai ina hawaye. Faɗi nake, "A'a Hajja, ba zan tafi na ƙyale ki ba." A dole Hajja ta sa na fice daga gidan. Ko da mata mai gidan suka zo suka tada mijinsa haka, sai suka kira 'yan sanda, suka sanar da su cewa mai musu aikatau ce, wato Hajja, ta yi yunƙurin kashe musu miji. Bayan ta yi ƙoƙarin seducing ɗinsa, ba ta samu yadda take so ba. Dama sun jima da sanin ita ɗin ba mutuniyar arziki ba ce, sannan tana da criminal record. Hajja ba ta wata wata ba ta amsa laifin da faɗin ita ta illata mutumin wanda ya kwashe watanni kwance a asibiti bai san inda kansa yake ba. Da na ga za a tura Hajja kurkuku, sai na fito na amsa laifin, aka tura ni gidan yari da ƙananan shekaru. Hisham ya ci gaba da jinjina kai na duban Haidar. Hajja ta shiga cikin yanayi na tashin hankali, na ɗimauta. Ba mu da kowa, ba mu da komai, ba mu da mai tsaya mana. Allah ne gatanmu. A kurkuku na haɗu da wani mutum wanda ya kwashe shekaru da dama a kurkukun. Ƙalilan ne suka fi shi jima a cikin kurkukun. Ban san dalili ba, amma Allah ya jefa ƙaunata a zuciyar mutumin. Ɗabi'a ce a kurkuku, duk sabon zuwa dole a masa sannu da zuwa. Sannan wannan sannu da zuwa ba komai ba ne face duka na fita hankali.
Wasu lokutan har caka mutum wuƙa ake yi. Na bugu iyaka buguwa a hannun sauran inmates ɗina. To bayan na ci bugu ne hankalin wannan mutumin wanda yana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a cikin kurkukun ya kai kaina. Ya kira wani ya bani abinci na ci, ya kuma ce daga wannan bugun na farko da aka min, kar wanda ya sake taɓa ni, ko da ɗan yatsa na ne. Da wannan na samu sauƙin gwale-gwalen azabar gidan kaso. Mutumin ya tambaye ni labari na, na sanar da shi cewa ƙoƙarin kare mahaifiyata nake shine dalilin shigowa ta gidan kaso. Ko da ya ji abin da ya faru, sai na ga ya jinjina kai, ya ce min na yi daidai. Ban san wani tunani yake a cikin zuciyarsa ba, sai na ga ya ciro wani hoto a cikin aljihunsa yana kallo. Ido na ya kai kan abin da yake kallo, na ji ƙirji na ya wani irin bugawa. Dan duk da ƙuruciya ta nuna a fuskar Haja, tabbas na gane ita ce. Hannuna na rawa nake nuna hoton, na ce, "Ina ka san Hajata?" Sai ya dube ni da mamaki ya girgiza kai. "Hajjarka?" Na kuma jinjina masa kai. "Ƙwarai Hajjata, mamata, mahaifiyata." Sai na ga mutumin ya tashi sosai yana duba na. "Kai ɗan Fanna ne?" Na jinjina masa kai, na ce, "Ƙwarai ni ɗanta ne." Sai mutum ya ce da ni, "Ina mahaifinka?" Na girgiza masa kai na ce, "Mutanen gari sun ce ba ni da shi, amma Hajjata ta sanar da ni ya rasu tun kafin a haife ni." Sai na ga mutumin yana jinjina kai. Ni kuma sai na tambaye shi ya aka yi san Hajjata, sannan mai hotonta yake a wajensa. Ya gyara zama yana duba na, sai ya sanar da ni shi tsohon masoyinta ne da wasu masu ƙarfin iko suka raba su. Ya kuma duba na ce, "Mahaifinka na nan Hisham, mahaifinka bai mutu ba. Sannan ka ga wannan gidan yaron? A nan aka haife ka. Kai ɗin kamar ka dawo tushenka ne, ko in ce ƙaddara ta kuma kawo ka cikin wannan kurkukun. Dan na san baƙin zaluncin da aka muku kai da mahaifiyarka tun kafin ka zo duniya." Hisham ya sa hannu ya share hawayen da suka zubo masa yayin da hawaye suka ci gaba da zare a fuskar Haidar. Lokaci guda Hisham ya ci gaba. A nan ne wannan mutum ya bani labarin duk abubuwan da suka faru a baya. Auren Aliyu Mai Tama da mahaifiyata, da yadda matarsa Hajiya Kwai sai ta yi amfani da shi wannan mutumin, wato tsohon masoyin mahaifiyata, ta tarwatsa auren mahaifiyata da Aliyu Mai Tama, kuma ta sa ya kore ni daga cikin ahalinsa tun ina ciki ban zo duniya ba. Sannan ya ɗaure mahaifiyata har ta haifo ni a gidan kaso. Mutumin ya ci gaba da sanar da ni, ni na biya kurakurai na tsawon zaman da na yi a gidan yarin nan. Sannan ni da ka gani ba zan taɓa fita daga gidan yarin nan ba, saboda kwanaki na ƙayyadaddu ne a halin yanzu. Kwanaki ƙalilan suka rage min kamar yadda likita ya ce, saboda ciwon daji na huhu da nake fama da shi. Wataƙila wannan hukuncin abin da na yi wa mahaifiyarka ne. Haɗa baki da aka yi da ni aka ci amanarta. Ni ta riga ta ƙare, kuma na girbi abin da na shuka. Saura ya rage naka Hisham. Ka tafi ka ɗauki fansa, ka ɗaukar wa mahaifiyarka fansa, ka tarwatsa ahalin da suka zalunce ka, ka sa su biya abin da suka aikata mata. Wasiyata a gare ka kenan. Fansa, ka ɗaukar wa mahaifiyarka fansa. Yana faɗin hakan ya soma tari sosai yana kame ƙirjinsa. Ba a jima ba ya ce gagarinku nan ya mutu. Tun daga wannan lokacin, tun da wannan mutum ya bani labarin abin da mahaifina da matarsa suka yi mahaifiyata, sai na ji a duniya bani da sauran buri da ya wuce na ɗauki fansa. Sai na ji kamar amfani na kawai na girma na ɗauki fansa ne. Fansan duk abin da aka yi wa mahaifiyata da irin rayuwar ƙasƙanci da muka fuskanta ta dalilin wannan ƙage da aka mata. Na yi rantsuwa sai na tarwatsa wannan ahalin, ko da shi ne kaɗai abin da zan yi a rayuwata. Shekaru 2 na rayuwata na ɓata a gidan yari kafin daga bisani aka fiddo ni. Ko da na fito ban nuna Hajja na san wani abu dangane da bayana ba. Ban nuna mata na san asalina ba. Sai ma na daina tambaya ta game da asalina da dangin mahaifina. Daga nan sai na mai da hankali kan aikin ƙarfi da karatun fafa. A lokacin Hajja ma ta soma sana'ar ɗinki. Sai muka bar ƙasar Borno gaba ɗaya muka dawo maƙwabciyar ta Yobe. Mun jima a Yobe kafin muka dawo Kano. A nan na mai da hankali na karanci ɓangaren architecture. Saboda wannan mutumin ya sanar da ni mahaifina injiniya ne na gine-gine. Sana'arsa kenan. Sai na fuskanci idan ina son na kutsa cikin ahalin na musu lahani ko tankwacin wanda suka mana ni da mahaifiyata, dole ya zama ina da wani makami da zan yi amfani da shi don shiga cikinsu. Na yi dedicating lokaci na sosai na ganin na zama mai ƙwazo a fannin. Ban huta ba sai da na zama cikakken architect kuma ƙwararre. Duk wani labarai da ya danganci kamfanin Maitama, wato Maitama Builders, baya wuce ni. A nan ne na fahimci ta hanyar ka ne zan fi samun sauƙin shiga cikin kamfanin har ma da ahalina. I became wolf in sheep's clothing and befriended in you in order to achieve my goal. Ya kuma duban Haidar yana jinjina kai. Ka ji dalilin da ya sa na kutsa cikin ahalinku.
Sannan na kawo Darin cikin rayuwarka don ta zamar min kamar spy, ta dinga sanar da ni duk wani hali da kake ciki, musamman tsakaninka da iyayenka. Darin ita ta jefe ka da asiri, Haidar, don ta kasance da kai. Sai dai na goya mata baya saboda ƙudurin da nake da shi a kanka da ahalinka. Na amshi tukunyar da ta yi maka asiri ne na ɓoye a wajena, saboda na san duk daren daɗewa wata rana zan karya wannan asirin da hannuna. Kuma hakan ce ta kasance, na fasa wannan tulun da ke ɗauke da kurwarka a ciki bayan da na fahimci ka auri Ummul Khairi. Haidar na hawaye yake huce yana dubansa. Kar ka sake ambatan matata da wannan baƙin bakin naka. Hisham na hawaye yake jinjina kai. Dole in ambace ta, Haidar. Ka san dalili? A fusace Haidar ya ce, saboda ka haukace a kanta. Hisham ya girgiza kai. No Haidar, na sani na so Ummul Khairi tun kafin ka aure ta. Amma a baya ne, ba ni da zuciyar da za ta iya soyayya. Hisham ya ba su labarin haɗuwarsa da Anisa, da yadda aka yi suka tabbatar da auren wata 3 na Ummul da Haidar ya zo ƙarshe, yadda ya ɗauki Ummul ya kai ta mahajja, har yadda ya caka kansa wuƙa da duk wani ƙulli da ya don ya tabbatar Ummul bata koma wajen Haidar ba. Ya ci gaba da jinjina kai na duban Haidar. Na fahimci ba Ummul nake so ba. Kai ne na haukace a kanka, Haidar. You are like my trigger. Kai ɗin kana tuna min duk wani abu da ya faru da ni ne a rayuwa, wanda iyayenka suka yi sanadiyar jefa ni da mahaifiyata a ciki. Na fahimci duk abubuwan da nake yi, ina yin su ne kawai don na ƙuntata maka. Amma bayan da na fahimci Anisa na ɗauke da juna biyu, bayan da na fahimci zan zama mahaifi, sai zama babu abin da nake so irin wannan ɗan. Wannan cikin da ke jikin Anisa. Haidar, Allah shine shaidata, na zubar da makaman yaƙi na da kai tun a South Africa. Na kuma dawo gida Najeriya da zuciya ɗaya, da niyyar na gina rayuwa mai kyau da ahalina. Ina nufin Anisa da abin da ke cikinta. Ko da Anisa ba ta sona, na sa a raina a hankali zan koya mata sona. Sannan watakila zuwan wannan ɗan da ke cikinta zai iya canza ƙiyayya da take min. Amma like they say, abin da ka shuka shi zaka girba. Na yarda abin da na shuka shi nake girbewa. Na yarda ba komai a cikin fansa face tarin nadama da dana sani. Na rasa wannan cikin. I lost my child. Kuma na sani idan Hajja ta ji abubuwan da na aikata da sunan fansa, ba za ta taɓa yafe min ba. Za ta tsane ni, kuma na rasa mahaifiyata gaba ɗaya kamar yadda na rasa ɗana. Ya juya ya dubi Anisa wacce ta fice a hayyacinta saboda galabaita. Ya dawo da dubansa ga Haidar. Please save my child, Haidar. Please, he's your nephew. Ban damu ba idan Darin ta kashe ni anan. But please, you need to save Anisa and the child. Kafin Haidar ya wani motsi, sai ganin suka yi Darin ta zaro bindiga ta nuna Anisa da shi tana faɗin, da ita da abin da ke cikinta za su mutu, Hisham. Ban damu da kai ko matarka ba, balle wani abin da ke cikinta. Dukkan ku ukun, ina nufin ɗan ƙaramin ahalinku, matarka da ɗanka da ke ciki, za ku mutu yanzu a nan. Ka zaɓa waye zai fara tafiya a cikinku. Haidar ya so mu girgiza kai na duban Darin. No Darin, kar ki aikata haka. Ki ƙyale su su tafi. Ni ne damuwarki, ga ni nan kuma a gabanki. Kuma ba zan je ko ina ba. Zan taho tare da ke, kawai ki ƙyale su su tafi. Darin ta harba harsashi sama ta saki ƙara tana faɗin, "No Haidar! These two destroyed our own little family. Sun kashe mana ɗanmu kuma sun tarwatsa mu. Ba su cancanci rayuwa ba." Ana haka suka so mu jiyo sautin motar 'yan sanda tana nufo wajen. Darin ta waigo tana duban Haidar da mamaki. Ka kira 'yan sanda? Ka ci amana ta, Haidar? Ta soma kuka tana girgiza kai yayin da ƙattan nan guda biyu suka soma ƙoƙarin janye wheelchair ɗin Darin suna faɗin, "Madam, ya kamata mu gudu, 'yan sanda suna nufo mu. Ba za mu bari su ci mana ba." Darin ta saki ƙara tana turjewa tana faɗin, "No, ba zan tafi ba tare da Haidar ba. Shi ɗin nawa ne." Daidai lokacin 'yan sanda suka yi masa ƙawanya suna faɗin Darin da yaranta su yi saranda. Girgiza kai Darin take tana duban su, cikin huci take furta a hankali, "Idan ban same ka ba Haidar, to babu wacce za ta same ka. Zan kashe ka kuma in kashe kaina. Za mu kasance a eternity tare da ɗanmu, gaba ɗayanmu tare da ɗanmu. Za mu yi forming ahalinmu a can." Tana gama faɗin hakan ta sai ta Haidar da bindiga tana faɗi da ƙarfi, "I love you Haidar." Ji kake tawo ta saki harsashi. Hisham ya saki ƙara yana ambaton sunan Haidar da ƙarfin gaske. Daidai lokacin signal ɗin ta ɗauke daga nan inda suke kallo a cikin falon Daddy. Bayan labari mai firgitarwa haɗi da tsoratarwa da suka gama saurara. Tabbas harsashin kamar ya hudo ta cikin kamara ɗin ne ya same su gaba ɗaya. Haidar ya tallafo Hisham wanda tuni ya miƙe duk da ƙafafunsa da ke masa rawa ya tarewa Haidar harsashin a lokacin da Darin ta harba. Harsashin ya samu Hisham ta bayansa.
maimakon ya samu Haidar. Da na jini ya soma ambaliya. Girgiza kai Haidar yake yana duban Hisham da ke furta cikin galabaita, "I'm a failure. Ɗa mara amfani kuma mugun ɗan uwa. Ka yafe min, Haidar, ka yafe min. Ka ce ma Hajja ta yafe min. Ka roƙar min gafarar iyayena wanda na zamto jarabtu a gare su. Don Allah ka yafe min, brother." Girgiza kai Haidar yake, "Me ka aikata, Hisham? Me ka aikata wa kanka?" Ya ƙara shi yana girgiza kai yana kuma ce ma police ɗin su maza su kirawo ambulance don tuni Hisham ya fita a hayyacinsa. Haidar na riƙe da Hisham, ga Anisa ma kwance bata cikin hankalinta. Su duka biyun sun fita daga hayyacinsu, a haka mota asibitin ta ƙaraso aka saka su a ciki. Ya waiga ya dubi daɗin da ke kwance a ƙasa, jini na bin kanta, don a lokacin da ta harba harsashin da nufin ya samu Haidar, take ta ɗana ma kanta. Aka rufe ta da farin ƙyalle don tuni ta ce gagarin kuna. Su kuwa yaran nata 'yan sanda tuni sun kama su. Ana isowa asibiti aka wuce da Hisham da Anisa zuwa ER don ceto rayuwarsu. Haidar na zaune a wajen Daddy ya ƙaraso, ya tsaya daga nesa yana duban Haidar ɗin, ga wasu kwantattun hawaye akan fuskarsa. Juyowa da Haidar zai suka haɗa ido da Daddy, sai ya miƙe tsaye yana jan hawaye yana ƙoƙarin ciko idanunsa. Daddy na ƙarasowa suka rungume juna, sai kawai Daddy ya fashe da kuka. Faɗi yake, "Na yi kokonto a kan ɗana, ka yafe wa babanka." Haidar ya riƙe hannayen Daddy suna duban juna. Ya girgiza kai kaɗan. "No Daddy, ka daina roƙo na gafara." Sai ya ɗan yi shiru yana duban Daddyn. "Kawai ina son gaskiya ta bayyana ne, amma ban riƙe ka ba, Daddy. Ka san dalili? Saboda kai ɗin mahaifina ne." Sai Daddy ya kuma rungume Haidar, hawaye yana kuma gangaro masa. Haidar ya ɗan shafa fuskarsa da tafukan hannayensa ya ce, "Hisham da Anisa suna ciki. Ana wa Hisham aiki. Ya tare min bullet, Daddy." Katse shi Daddy ya da faɗin, "Haidar, ban sani ba idan ina son sake ganin sa bayan abubuwan da ya aikata maka. Me yasa zai cutar da kai? Baka mishi komai ba. Ni ne masa laifi. Me yasa zai huce a kanka? Me yasa bai hukunta ni ba ya zaɓi ya hukunta ka? Me yasa zai shiga rayuwarka ya tarwatsa maka?" Girgiza kai Haidar yayi, "No Daddy, kar kai magana haka. Don Allah kai wa Hisham uzuri ka yafe mishi. Ya fuskanci irin nashi ƙalubalen a rayuwa. Kamar yadda ake faɗa ne, zuciya ba ta da ƙashi. Mu duka mu hukunta sashi da kurakuran sashi. Mu ɗauki hakan a matsayin ƙaddara da jaraba a ahalinmu." Ya ɗan jinjina kai kaɗan yana duban Daddy. "Ko da mutuwa ta kasance mai wahala, mu yafe wa juna. Daga ƙarshe mu duka ahali ne, kuma shi ne abin da ya fi muhimmanci." Ya ƙara shi yana ƙaƙaro murmushi. Daddy ya share hawayen da suka gangaro masa yana duban Haidar da kyakkyawan murmushi a fuskarsa. "Kana da zuciya mai kyau, Haidar. Madalla da ɗa irinka. Madalla da kyauta irinka. Haƙiƙa na yi kuskure da na kasa ganinka a gabana. Haƙiƙa samun ɗa irinka babbar kyauta ce, Aliyu. A lokacin da wasu ‘ya'yan suka zamto jarabawa ga iyayensu, wasu kuma sanyin idaniya ne. Na yi zaton kai ne jarabawata. Na yi zaton ɗana da rasa a baya shine zai zamo sanyin idaniya a gare ni. Ashe ba haka ba ne. Ashe wata kyautar ba ta da farashi a duniyan nan. Allah ya maka albarka, Aliyu. Allah ya haskaka rayuwarka da ɗimbin alkhairai. Kamar yadda ka zamo ɗa na gari a gare ni, ina fatan ka zamo uba na gari ga ‘ya'yanka waɗanda za su yi alfahari da kai, sannan su zamto sanyin idaniya a gare ka." Ya ƙara shi yana kuma rungumar Haidar. Haidar ya share ƙwalla da suka gangaro masa yana mai rungume Daddy. A ɓangaren su Momi kuwa, da na aka yi rushing ɗin Hajja zuwa asibiti saboda jininta da ya hau ta fita daga hayyacinta. Farka da Hajja za ta yi sai ganin Momi ta yi zaune a gefenta. Momi ta matso tana mata sannu. Hawaye yana gangaro mata take girgiza kai. "Ta ina na rage shi? Na yi iyaka ƙoƙari na wajen bashi tarbiyya. Na ƙoƙarta don na ga ya zama ɗa na gari. Na sadaukar da komai na wajen inganta rayuwarsa. Na zata na bashi duk wata tarbiyya da kulawa. Ashe ni ɗin na gaza. Ni ba uwa ta gari ba ce." Ta ƙarashe cikin rawan murya, kuka na cin ƙarfinta. Hannayenta Momi ta kamo tana girgiza kai. "Karki magana haka mana, Fanna. Tabbas ke uwa ta gari ce. Sannan kin ba Hisham dukkanin kulawa. Kin sauke nauyi da haƙƙi da ya rataya a wuyanki, irin wanda ni ban sauke akan nawa ɗan ba." Hajja na hawaye ta ce, "Me yasa zai min irin wannan sakayyar? Ta ina na tauye shi? Tsawon rayuwata na yi zaton mutumin kirki na raina." Momi ta jinjina kai. "Wannan shi ake kira jarabawa. Haka Allah ya so ya sanya shashi cikin mu matsayin jarabawa ga junanmu. A baya ban kasance uwa ta gari ba, amma an jarabci ɗana Haidar da samun uwa irina. Sannan yayin da ke kika zama uwa ta gari, Sai aka jarabce ki da samun ɗa irin Hisham, wanda ya girma da burin fansa, ya kuma rufe miki ƙudurinsa. Amma duk da haka baya nufin Hisham ba yaron kirki ba ne. Shi ɗin ɗa ne mai biyayya ga mahaifiyarsa, kamar da yadda ya kare mahaifiyarsa har ya tafi kurkuku a sabida haka. Rashin sa'a aka yi haɗu da wanda ya karkata masa zuciya zuwa ga burin fansa a gidan kaso. Kuma kuskuren ki ɗaya ne a nan. Rashin sanar da Hisham asalinsa da baki ba da bakinki, har dai wannan mugun ya riga ki sanar da shi. Ya kuma ɗora shi akan tarbiyyar yadda zai fuskanci al'amarin. Shi yasa a duk wani abu da ya shige wa yaranmu duhu, musamman idan wannan abun muke da haƙƙin sanar da su, to lallai mu ya kamata mu sanar da su, domin tarbiyya tamu ce, haƙƙinmu ce, nauyi ne da ya rataya a wuyanmu. Ba za mu so wani a waje ya ba su tasa tarbiyyar ba. Ta kuma kamo hannayen Haja. Karki wai shan baki, karki hana masa yafiya ki da albarkaki. Ke ɗin uwa ce kuma babban jigo a rayuwarsa. Hisham ya tuba kuma ya gane kuskurensa. Mai fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya, ya kuma iya mana abin da mu ba za mu iya ba. Allah ya sa iyaye da dama su ɗauki darasi a cikin irin rayuwar da muka yi da tamu yara. Hajiya ta amsa da amin tana jinjina kai cikin matuƙar sanyin jiki. To ai dama haka abin yake. A duk lokacin da iyaye suka gaza jawo ‘'ya'yansu a jiki, suka kasa mai da su abokanansu, suka kasa ba su fuskar da za su buɗe musu al'amuransu, to za su fita waje ne su haɗa kai da wasu a waje, kuma wataƙila wani haɗa kan ba zai zama alkhairi ba. Za a koya musu ɗabi'u marasa kyau wanda iyayen ba za su so ba, bayan kuma su suka yi sakaci suka ba da ƙofar da har wani zai samu damar shiga rayuwar 'ya'yansu. Da haka wannan izina ce, lallai ya kamata iyaye mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da yaranmu, kuma Allah ya taya mu tarbiyya. To, labari dai ya ƙare, don saura ƙarashe kawai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba kuma kashi na ƙarshe domin jin yadda za a ƙarƙare. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.